Azumi ya zo, saki kowa ka kama Allah, roƙe shi ko mai kake buƙata.
Ke, na ji an ce wai azumi ya ƙaraso, wallahi ni kan ban yi ne.
Saboda mi kace ba za ka yi ba?
Ke, ko baɗi da rabi-rabi nake ɗauka, amma wallahi da ƙyar nake kai shi, balle ma wannan gashi ana zafi.
Ka sani fa azumin watan Ramadana kamar makullin aljanna ne aka baka. Ka dai tuna, idan ka yi aikin alkhairi lunka ma ake yi, idan kuma ka aikata aikin zunubi shi ma lunka ma ake yi, don haka wallahi ka tuba.
Ha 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 ha, ai na fi ki sanin wannan.
Hadisi ne ingantacce, wa qala alaihi salatu wassalam: man aftara yawman min Ramadan bila udhrin lam yaghdihi siyamu dahri wa in samahu. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce duk wanda ya ci a wani yini cikin watan Ramadana ba tare da wani uzuri ba, lallai ya walakantar da azumin watan Ramadana, kuma ko da zai ranka shi ba zai kai ladar wancan ba.
Dakata, dakata malama, ni wallahi ma kafiri zan komawa, sai ran daren sallah mu koma musulmai mu ci nama.
Wallahi sai wani kira ya ci ubanka.
To kashi nawa ni sha duniya.
Addini nasifa ne, ka yi amfani da duniyarka ta hanyar samun lahirarka. Ka yi amfani da ƙarfinka da kuɗinka da lokacinka, shuka ayyukan alkhairi domin su ne za su sa ka dace bayan mutuwarka. Ka sani wanda ya mutu shi kenan tasa ta ƙare.
Amma kai da kake raye yanzu ma dama ce a gare ka.
Masoyanmu masu kallon shirye-shiryenmu, muna yi wa kowa fatan alkhairi. Idan har kuna so a yi muku tallan kasuwancinku kowane iri ne ta wannan salon na cartoon comedy, to ku yi magana ta wannan number ko ku turo mana saƙonninku ta message. Mun gode.